Muna da wani abu da yake ya tayar ma kowa hankali, zan iya cewa a wannan ƙasa, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Ina ga mutane da yawa, kowa abun ya taɓa hankalinsa. Shine na wata baiwar Allah da aka kashe kuma kisan gilla. Ana cewa ko a Mararraban ina ne? Mararraban Jos. A nan ne aka yi mata wannan kisa. Abin takaici, wai mata ne 'yan uwanta, kamar yadda labarin yake fita, su suka fara kururuwa, ba su da shaida, ba su da komai. Su suka fara kururuwa da cewa ko ta yi satar yaro ne. Wannan fa kururuwa ce, ba shaida ba komai. 'Ya'yanta biyu a gabansu aka kashe wannan mata, aka ɗauki mashin aka ɗora, aka kunna musu wuta suna ci. Jama'a, mu dabbobi ne? Yanzu duk jakar jakuna da jakuna, kun taba gani inda suka taru suka kashe ɗan uwansu? Jakuna. Kun taba ganin inda aladu, dabbobi ne, suka taru kawai suna cizon ɗan uwansu har sai da ya mutu? Yanzu kun taba ganin inda wasu dabbobi suka taru sai da suka kashe ɗan uwansu? Yaya aka yi mutane suka kasa dabbobi wajen hankali? Jama'a, wanda fa da tukin mota kake sai ka buge tinkiya da kuskure, in dai ka ja birkinka ka tsaya, tana da 'yan uwa, to za a ga sun taru a kanta saboda nuna tausayi. Yanzu idan wasu sun yi rubutu sun ce 'yan arewa dabbobi ne, muna da me za mu gaya musu? Tsakani da Allah, tsakani da Allah, wannan ita ce haifuwa? Wannan shi ne haifuwa? Idan irin waɗannan za ka kawo duniya, ai gara baka haihu ba. Wallahi gara baki haifa ba. Kuma mata suka yi wannan kururuwar, aka kama 'yar uwarsu aka kashe. Kuma abun takaici, kamar yadda labarin yake ta yaɗuwa, don na ga wata mata ta ce ko rantsewa da Alkur'ani za ta rantse cewa DPO ya kamo ta, ya zo ya miƙa ta. Kuma tana ma gaya ma DPO cewa fa za su kashe ta idan ka miƙa ta. Kuma a hakan ya miƙa ta. Yanzu wannan shi jami'in tsaro ne? Ba shi da hankali ne? Wai maganar da yake faɗa shine yana cewa wai za su ƙona station ɗin. Kai ba ka da hankali ne? Baka san cewa ɗakin Ka'aba bai kai ran ɗan adam ba? Ba ka da hankali ne? Kai DPO, ba ka da hankali ne? Ai da kana son ka yi aiki ne na haƙiƙa, kamata yi kafin a kashe ta kai a samu gawarka, an san ka yi aiki wajen tsare rai, don shi aka ɗauke ka. Haka ne ko ba haka ba? Amma sai gashi abin takaici, wai DPO wadda ake tsammanin za a samu ceto a gurinsa, aka kai ta gurinsa, amma shi ya kamo ta ya zo ya tunkuɗa ta, kamar yadda ita matar take faɗi. Kuma yana gani aka kashe ta. Kuma yanzu wani ma'aikacin gwamnati ne, wani ɗan sanda ne, wani waye zai zo ya goyi bayan wannan mutumin ya rinka ba shi kariya? Saboda an rena mutane. Wannan dabbanci har yaushe? Mu dabbobi ne? Babu tunani, ba komai, kuma haka aka ce a ɗauki doka kawai a yi. Na ga kamar an ce an kama wasu mutane an gurfanar da su a wajen shari'a, amma ban ga an saka DPO a ciki ba. Ai ya kamata shi a kama shi. Kamata ya shi yana cikin waɗanda za a gabatar a gaban kotu. Domin mu a musulunci, a musulunci nake ma magana, duk wanda aka same shi yana da hannu, ya saka hannu wajen kashe wannan matar, wallahi kashe shi ya kamata a yi. A musulunci haka yake. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce da mutanen Sana'a duk za su haɗu wajen kashe mutum ɗaya su yi ittifaki, Ko baka saka ka doka ba, inda ka yi signing, to za mu kashe ka. Ya kamata in hukuncin rataya za a sa shi hadda shi. Duk abin da za a ya kamata shi ma a kamo shi, a zo a saka shi cikin shari'a, su tuɓe masa kakin. Saboda bayan ya kama ta, ga matar tana gaya masa cewa in ka miƙa ta za su kashe ta. Suka fisge ta, suka mai da ita, kuma ya miƙa ta, ya ce ga ta nan wai su kashe ta, kamar yadda matar ta faɗa. Ina jin kowa ya gani, kowa ya gani. Ba ka da hankali ne? Wai za a ƙona station. Station ɗin uwarwa? Me a cikin station ɗin da ya kai ran ɗan adam? Me a station da ya kai ran ɗan adam? Ko ba sai na Umar ne yake ɗawafi ba, yake cewa, ko manzo Allah ya ce yake ma Ka'aba, "Innaki la sharifa, kina da girman daraja da kima a gurin Allah, amma ina shaida miki ran mumini ya fi ki daraja." Amma ga wani wai station, wai station, station ɗin banza. Me station ɗin yayi bayan yana kallo an kashe mutane, an kashe ta? Kuma wannan matar babu laifi ba komai, dukkan abin da aka bincika na maganganu a gurin ba a samu wani abu ba, illa kawai makaranta take nema za ta je lacca, kuma malama ce ta Islama mai amfani ce a cikin al'umma, mai ba ma 'ya'yan mutane tarbiyya da matan mutane, tana karantar da su addini. Ma mutanen da suke shaye-shaye sun zo sun kashe ta, kuma akan zato, akan banza. Haba jama'a, wacce irin ƙasa ce? Kuma ku duba, ni dai har yanzu ban ji ba daga bakin gwamnati sun yi jaje, ban ji ba, ban ji ba daga bakin manyan ƙasan nan, ban ji ba daga ɗan majalisa, ban ji ba daga gwamnan da yake wannan jihar, ban ji daga 'yan majalisun da suke wannan jihar, ban ji daga sarakunan wannan sun nuna jajensu akan wannan abun ba. Wannan ya nuna ba a damu da mu ba a fili, wallahi ya nuna ba a damu da mu ba. Kuma ina gaya muku, in dai haka ne kenan, duk wanda aka kashe shi ba an kashe banza ne. Ko ni da nake magana nan, an kashe ni, kar ku ɗauka za a yi wani abu, an kashe banza ne kawai. A to me za a yi? Ba yanzu ga janar ɗin soja ya mutu ba? To me aka yi? Yana nuna maka ƙasa ce kawai kenan babu wani abu. Kuma yanzu duk wannan gurfanarwar da aka yi a gaban kotu, za ka gani ba abin da za a yi ma yaran nan. Ba za ka ji an rataye wani ba ko an kashe wani daga cikinsu ba. Yanzu ka dubi 'yan yaran ta ƙanana guda biyu, ka dubi 'yan yaran nan malam, ka kalle su, a gabansu malam aka daki uwarsu har aka kada ita, aka kashe ta, aka ɗauku gawanta aka sa wuta aka ƙona. Wani me kuka rubuta a cikin zukatan yaran nan? Me kuka rubuta musu a cikin zuciyarsu? Da me za su girma? Me gwamnati ta rubuta aka bari a zuciyar waɗannan yaran? Kawai shikenan dan ba kai aka yi ma ba? Kai DPO ba ka da hankali ne? Ba ka da hankali ne? Za ka ɗauki ɗan adam da rai ka miƙa ma waɗanda ka san kashewa za su yi? Wai dalili kawai shine za a ƙona station? Wannan kawai shi za ka bayar da dalili a matsayin ma'aikacinka na jami'in tsaro? Me ka tsare kenan? Kangon gini? Yanzu ya tsare kangon gini, ya sa ɗan adam kuma an kashe shi. To a musulunci wallahi duk wanda aka same shi da hannu ya kamata a ce an kashe shi, saboda su ma yaran nan su ji cewa akwai ɗan rangwame da suka samu a zukatansu. Me ka rubuta a zuciyar mijin wannan matar? Idan tana da uwa, me ka rubuta ka bari a zuciyarta? Idan tana da wasu sarakai, me ka rubuta ka bari a zuciyarsu? Sannan zukatan 'yan ƙasa, me ka rubuta musu? Kana rubuta musu cewa kowa aka kashe shi ba za mu yi komai ba, kuma za mu iya ma miƙa mutum a kashe shi. Kamar haka DPO yake nunawa, za su iya nuna su miƙa mutum ma a kashe shi. Sannan har yaushe? Wace irin ƙasa ce muke rayuwa a cikinta? Wace irin gwamnatoci ake da su? Suna nan banda karin kuɗi a maroƙa ba abin da suke. Daloli suke ɗauka suke ba su maroƙa, mutanen da ba mutanen kirki ba malam, su ake ginawa. Yau wacce ta zo za ta koyar da tarbiyya, Za ta koya ma 'ya'yan mutane karatu, za ta fitar da matan mutane daga jahilci. An kashe ta, a gefe guda ana karin kuɗi.